إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Litinin 11 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan 4 a shekara ta 2026 miladiya. A wannan darasi namu mai albarka na karatun al-aqidatu dahawiyya ta Imam Abu Ja'far Tahawi daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 26. Makon da ya wuce mun tike da ƙarshen matashiya ta 74, faɗin Imam Tahawi: fa inna rabbana jalla wa ala mawsufun bi sifatil wahdaniyya. Da haka za mu tashi matashiya ta 75. Imam Tahawi ya ce man'utun bi nu'util fardaniyya laysa fi ma'anahu ahadun min al-barriyya ko min al-bariyya. Man'utun, shi Allah abin sifantawa ne, bi nu'util fardaniyya, da kamannin nan na ɗayantaka. Ma'ana duk abin da yake kamace ta Allah ko a aiki ko a zati, to wannan tasa ce shi kaɗai, ya kaɗaita da ita subhanahu wata'ala. Shine ma'anar man'utun bi nu'util fardaniyya, abin kamantawa ne da kamannin ɗayantaka. Laisa fi ma'anahu ahadun min albariya, ba wani daga cikin halitta da yake da irin wannan kamar. Idan aka ce Allah yana da ilimi, to babu mai irin wannan ilimin, ko annabawa ko mala'iku. An gane ko? Ina masu cewa annabawa sun san gaibu ko waliyai sun san gaibu, sun daidaita Allah a nan da wa? Da bayansa a cikin ilimi. To shi ko Allah duk abin da yake nasa ne, shi kadai ne, ba kama da shi, ba mai tarayya da shi. Allah makaɗaici ne cikin rayuwa, makaɗaici ne cikin ilimi, makaɗaici ne cikin halitta, makaɗaici ne cikin azurtawa, makaɗaici ne cikin kashewa, cikin rayawa, cikin dukkan wani abu da yake nasa makaɗaici ne shi subhanahu wata'ala, ba wanda yake kama da shi. Bisa ga ka'idar laisa kamislihi shay'un, ba wanda yake kama da Allah. Shi yasa a aqidar Ahlus sunna wal jama'a, aqidar da annabi ya gina sahabbansa akai, babu wanda yake kama da Allah ko tarayya da Allah cikin abin da yake na Allah ne. Idan an ce Allah yana da abu, to ba mai wannan abin kowaye. La nabiyyun mursal wala malakun muqarrab wala abdun salih. Ina fata an gane. Wannan shine aqidar musulunci. Shine Sheikh Fauzan ya ce sifatul wahdaniyya man'utun ay mawsufun. Kalmar man'ut ana nufin mawsuf, domin annatu bi ma'ana as-sifa. Allah abin kamantawa ne, abin sifantawa ne, bi sifatil kamali, da dukkan sifofin cika, wa nu'utul jalali, da kamanni na buwaya, allati la yushbihuhu fiha ahadun min khalqihi, wanda ba wani ɗaya daga cikin halittarsa da yake kama da shi a cikinta. Bal bari dai, asma'uhu wa sifatuhu, sunayen Allah da sifofinsa, khassatun bihi, keɓantattu ne gare shi. An gane ko? Mun riga mun yi bayani a baya kan cewa ana iya samun kamanceceniya ta lafazi, amma haƙiƙanin ma'ana ba a kama da Allah. Za a iya samun wani Allah ya kira shi da wani suna daga cikin Rahimu, bil mu'minina ra'ufun rahimun. Wannan annabi kenan.
A cikin laqad ja'akum. Sannan sai ya ce kuma thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufun rahimun. Yana wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi izni inna Allaha bin-nasi la ra'ufun rahimun, cikin suratul Hajj. Ya ce shi ra'ufu rahimu ne, kuma ya ce annabi ma ra'ufu rahimu ne. A suna ne kadai aka samu kamanceceniya, amma banda me? A ma'ana. An gane ko? Kamar yadda zaka iya samun wancan sunansa Tanko, wancan ma sunansa Tanko, amma kana ganin su zaka ga ba abin da ya hada su. Kila wancan Tankon ba Indiye ne ma, wancan kuma Tankon Bahaushe ne, ko ba haka ba? Kaga ina magamin kifi da kaska? Babu. Sunan ne kadai ya hada, amma haƙiƙanin masu sunan daban, launin fata ta raba, addini ya raba, yare ya raba, gari ya raba, amma an samu suna iri ɗaya. To a sunan ne kaɗai. Wannan na gaya mana a misalin ‘yan adam ma kenan, walillahi al-mafalul a'la. To ballantana kuma Allah. Daka idan Allah ya ce shi ne kaza, ko da ka ji wani yana da irin wannan sunan ya tabbata da nassi, to kar ka ɗauka ma'anar tasa sunan ɗaya ce da ma'anar na Allah. Kamar sunan al'a'la, Allah ya ce da Annabi Musa, qulna la takhaf innaka antal a'la. Kaga a nan a'la Annabi Musa ake nufi. Kuma ya ce wa kansa sabbih isma rabbikal a'la, subhana rabbiyal a'la. To uluwi na Musa daban da uluwi na Allah, domin hakikanin zatin daban-daban, na haka ma'anar ba za ta zamo iri ɗaya ba. Kamar yadda ya ce wa kansa sami'u basiru, laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Haka ya ce duk ƴan adam kuma yayi su sami'an basira. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Ana nufin kamar Allah? Yawwa, wannan shine kaida. Da haka Ubangiji wani utul jalali ya kamantu da kamanni na buwaya, allati la yushbihuhu fiha ahadun min khalqihi, wanda ba wani daga cikin halittarsa da yake kama da shi a cikin su. Bal bari dai asma'uhu, sunayensa, wa sifatuhu, da sifofinsa, khassatun bihi, keɓantattu ne da shi, wala thiqata bihi, wala wala'iqatun bihi, kuma sun dace da shi. Wa sifatul makhluqina, su kuma sifofin bayi ababan halitta, wa asma'ul makhluqina, kuma sunayen bayi ababan halitta, khassatun bihim, su ma sun keɓanta ne da su. Duk suna na mutum ya dace da shi ne. An gane ko? Idan sunan yana da wata ma'ana, kila ma'anar ta dace da shi ne. Shi ku Allah duk sunansa yana da ma'ana, kuma ma'anar ta dace da shi. Amma mu akan samu akasi a sunayen mutane. Wani lokaci zaka ga suna yayi gabas, mai sunan yayi yamma, kwata kwata ba alaka. To idan kaga irin wannan, tsokana ake nufi, ba'a ce. Kamar mutum gwada a ce masa Malam Dogo, ai kaga ba'a ce. Kamar mutum mai kyauta a marowaci, amma a ce da shi mai kyauta, ko kila ma sunansa Kyauta, amma nan matsolo ne, marowaci ne, kaga wannan tsokana ce. To shi ku Allah duk inda ka ji sunansa, sunan yana da ma'ana, sannan ma'anar ta dace da Allah, kuma mai kyau ce. Sabanin sunan bayi, wani zaka ga sunan ba ma mai ma'ana ba ne, wani sunan ma'anar kuma ba ta da kyau, wani sunan akwai ma'anar kuma ma'anar tana da kyau, amma kwata-kwata mai sunan bai da wannan ma'anar. To Allah ba haka ba ne. Ina fata mun fahimta. Wala'iqatun bihim, haka sunayen bayi su ma sunayen sun dace da su ne. Wa biha wannan ne shakka yattadihu laka alhaq was-sawab, gaskiya da daidai za ta fito maka a fili ka gane ta dalla dalla. Wa tabra'u min dariqatil mu'attila, kuma da wannan ne zaka kuɓuta daga tafarkin masu korewa Allah sunayensa ko sifofinsa, ko su tabbatar da lafazin su kore ma'anar, ko su hada da lafazin da ma'anar duk su kore. Ina fata an gane. Wa min dariqil mushabbiha, kuma da wannan ne zaka kuɓuta daga hanyar masu kamanta Allah da bayi. Su sun tabbatar masa da sunan da sifar, amma kuma sai suka kamanta shi da bayi. A'a, Allah yana da suna, yana da sifofi. Duk wanda ya tabbatarwa da kansa a tabbatar masa, amma kar a hada shi da kowa, kar a kamanta shi da kowa. To wannan shine hanya ta sahabbai wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina su akai. Matashiya ta 76, Imam Tahawi ya ce wa ta'ala 'anil hududi wal ghayati, kuma Allah ya ɗaukaka, ya fi ƙarfin, ya buwaya, anil hududi ga iyakoki, wal ghayati da maƙurori. An gane ko? Wanda kalmar gaya tana zuwa da ma'anar hikima, tana zuwa da ma'anar haja, za mu ji a gaba. Akwai daga cikin ma'anar wacce za a tabbatarwa da Allah, akwai wacce kuma bata dace da Allah ba, to za mu ji. Da haka dai Allah ya fi ƙarfin iyakance shi, kuma ya fi ƙarfin maƙura. Wannan a fasara Hausa kenan. Wal arkan, kuma Allah ya fi ƙarfin a jingina masa abin nan arkan, gabbai. Wal a'dha, an gane ko? A'dha da arkan duk kusan abu ɗaya ne, sai dai galibi arkan gabban da ɗan adam yake tsayuwa a kansu, kamar ƙafa ita ce rukuni. Amma a'dha gabban jikin ɗan adam wanda ba da su yake dogaro ba, kamar kunne udu ne, kamar hanci udu ne, an gane ko? Kamar ido udu ne, amma ƙafa rukuni ce, ginshiki ce wanda sai da ita mutum zai tsaya. Kamar duk wata gaba da Bahaushe yake ce da ita maƙarfafa, to a Larabci ita ce rukuni, ginshiki, an gane ko? To shine Imam Tahawi ya ce Allah ya fi ƙarfin a jingina masa rukunnai, ma'ana maƙarfafai. Wal a'dha, kuma ya fi ƙarfin a jingina masa gabbai. Wal adawat, kuma ya fi ƙarfin a jingina masa kayan aiki. Me ake nufi da kayan aiki ana? Akwai gabban da Allah ya wakilta su da wasu ayyuka. To su kayan aikin su ne gabban, su suke gudanar da wannan aikin. Kamar misali, ido kayan aiki ne, wani aiki yake yi? Gani. Kunne abin aiki ne, wani aiki yake yi? Ji. Hanci abin aiki ne, wani aiki yake yi? Sansani, ko ya shaƙi ƙanshi ko ya shaƙi me wari. Harshe kayan aiki ne, wani aiki ake da shi? Ɗanɗano. To waɗannan gaban da ake wasu ayyuka da su, kusan zaka ga duk kalmomin abu ɗaya ne, da al'arkanu da al'a'dha'u da al'adawatu duk kusan ma'anar ɗaya ce. Abin da yake nufi, duk cikin waɗannan abubuwan da ɗan adam ke da su, baka jingina wa Allah daidai da a suna sai abin da ya jingina wa kansa. Ɗan adam yana da kunne, baka cewa Allah yana da kunne sai in shi ya jingina wa kansa. Allah yana da ido, ɗan adam yana da ido, ba za ka kore wa Allah ido ba dan ya tabbatarwa da kansa, amma ba za ka kamanta shi da na mutum ba domin ba shi da kama a cikin bayinsa. To da haka a nan Imamu Tahawi kamar yayi ɗiban karan mahaukaciya ne, ya tarkata komai ya ce ba za a jingina wa Allah ba, amma fa ba yana nufin har wanda Allah ya jingina wa kansa ba. Shi yasa za mu ji Sheikh Fauzan zai ƙara bayani, ya ce wannan maganganun da Imam Tahawi ya faɗa haka ne, amma akwai ƙarin bayani. Sai ce hadha fihi ijmalun, wannan magana da Imam Tahawi ya faɗa akwai dunkule zance a cikin ta. In kana yuridul hududal makhluqa, idan yana nufin iyakoki ababan halitta, an gane ko? Fallahu munazzahun anil hududi, to Allah abin tsarkakewa ne. Hululi na darasin baya a tafsirin suratul ma'ida ya ce da Annabi Ibrahim ya ga rana, ya ga wata, ya ga tauraro, shi ba rana da watan ya gani ba, Allah ya gani a cikin su. To kaga wannan aqidar hululi ce, ma'ana Allah ya bayyana a cikin me? Rana. Rana kwa baiwarsa ce. Ya bayyana a cikin wata, wata kwa bawan Allah ne. Ya bayyana a cikin tauraro, tauraro kwa me? Bawan Allah ne. To wannan ita ce aqidar hululi, Allah ya shiga jikin bayi, wanda ko shakka babu sufaye akwai masu wannan aqidar a cikin su. Ibn al-Arabi al-Hatimi ad-Da'i ya ce lokacin da Annabi Musa suke tattauna, lokacin kai da Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangiji, ya ce Allah ne ya shiga jikinsa. Yace domin ba yadda za a yi mutum kowaye shi yayi da'awar allantaka face sai Allah ya shiga jikinsa, domin ai ba kowa sai Allah, la ilaha illa ana, ba kowa sai ni. Da haka Annabi Musa ne bai gane ba, saboda shi Musa ilimin zahiri ne da shi, shi kuma Fir'auna yana da ilimin baɗini. To Allah ya raba mu da shi.
Ilimin da Fir'auna ke da irinsa kuma ake kwaikwayonsa, to alatir da wannan ilimi. Ina fatan fahimci wannan. Duk ɗan ɗariƙar da ya musun wannan, ko jahili ko yana ha'intar mutane. Idan kuma ya ce ƙarya ne, to a kawo littattafan da muka faɗa a buɗe a karanta a gani. Mun yadda in babu abin ƙarya muka yi a rataye mu. In dai ƙarya muka yi wa Shehu Ibrahim, wannan magana bai faɗe ta ba, to daga nan zuwa kotun lantsandan a kai mu, kuma mun yadda a rataye mu. Ina fata an gane. Wannan ba aqidar musulunci bace. Daga nan ne aka samo haƙiƙa na kowa Allah ne. Shi yasa duk wani ɗan ɗariƙa da zai zo ya ce maka wai aqidar kowa Allah ne ba a ɗariƙa take ba, ɗayan biyu ne: ko bai sani ba ko yana ɓoyewa. Wallahi ko bai sani ba ko yana ɓoyewa. Shi yasa muna faɗa muna nanatawa, mu muka je muka ce za mu yi muƙabala da ɗan anti, su Malam Anas har garin su ɗan anti suka je, aka hana shi ya zauna muƙabala saboda za a ji kunya. Shi kuma ya fito a Ƙibla FM ya ce duk wani ɗan ɗariƙar da yake cewa abin da suke faɗa ƙarya ne babu a ɗariƙa, ya fito in yayi kasada ya zo su gwabza. Amma har yanzu sun kasa. Sai dai a riƙa cewa babu, wallahi Shehu bai faɗa ba. Kai ka ce bai faɗa ba, mu a littafinsa muka gani. Ɗayan biyu ne: ko ka ce littafin ba nasa ba ne, ƙarya ne, sai mu ce to wanda ya rubuta littafin Allah ya tsine ma albarka. Kaga dai mu ba mu tsine wa Shehu ba. Ko kuma ka ce ka yadda littafin na Shehu ne babu, sai mu zo mu nuna maka wajen. Ko kuma ka ce ƙarya ne shiga masa akai, sai mu ce to kawo mana ɗan asalin da babu. Me abin faɗa a ciki? Inda babu ƙasa ake gaddama kokawa. Mai ɗaukar littafi ne an rubuta, an kai kasuwa mun siya, da aka kama kara. Kun yi sake ɗan zaki ya girma. Da kun sani da ba ku kai littattafan kasuwa ba, amma ku kai littattafan ku kasuwa mu siya, ku je ku ci dabge da kuɗin mu, kuma mu ku hana mu karanta littafi. Wallahi ba ku isa ba, wallahi ba ku isa ba. To da ka dai wannan shine aqidar hululi, Allah ya shiga jikin bawa. To wannan aqidar babu ita a musulunci. Allah baya shiga cikin halittarsa. Kuma abin da zai baka mamaki, za su ce Allah baya sama, an ce sama halitta ce, baya ƙasa, ƙasa halitta ce, baya gabas, gabas halitta ce, baya yamma, yamma halitta ce. To kuma sun ce yana cikin wata. Shi watan menene? Yana cikin rana. Ita ranar mecece? Yana cikin tauraro. Shi tauraron menene? Kowa ma Allah. A'a. To ina bayi? Haka wajen su babu bawa, kowa ma Allah ne. Wani malami fa a garin nan, wai dan ya tabbatar da wannan magana ta cewa kowa Allah, ya ce to ba kwa gani idan an je Saudi Arabia duk ba zagaye junan mu muke mune wa juna sujjada ba? Ai mun koma asali, kowa ya zama Allah. Wannan shine hujjarsa. Wai kewaye Ka'aba da ake yi, zaka ga kai ka kallo ta ta can, ni na kallo ta ta nan, wancan ya kallo ta ta nan, wai dan ai junan mu muke kallo muke wa sujjada. Yanzu mun koma asali, kowa ya zama Allah, dukkan mu muke bautawa. Allah ya kiyaye. To da ka ya ce wa in kana yuridu bil hudud, idan abin da Imam Tahawi ya faɗa inji Sheikh Fauzan da ya ce ta'ala anil hududi, Allah ya fi ƙarfin iyakoki, ya ce to idan abin da yake nufi da iyakoki, al hududu ghairul makhluqa, yana nufin iyakokin da ba halittattu ba, wa hiya jihatul ulwi, shine a ce sama, sama ba halitta bace. To amma me ake nufi da sama ba halitta bace? Duk abin da ya daga sunansa sama. Ba wai ita ginin saman ba. Ina fata an gane. Duk abin da ya wuce kanka sunansa me? Sama, ko da kan iska ce. To Allah subhanahu wata'ala yana jihatul ulwi, maɗaukaki ne, ya ɗaukaka, ba ana nufin yana cikin sama ba, ya ɗaukaka. Domin Allah ya fi ƙarfin ka ce yana ina? Ƙasa. Ƙasa ƙasƙanci ce, sama kuma fa ɗaukaka ce. To Allah Maɗaukaki ne, ba ana nufin yana cikin sama ba, yana ɗaukaka, maɗaukaki ne. To idan abin da Imamu Tahawi yake nufi sama ta halitta, ma'ana sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, to wannan kam Allah baya cikin su.
Shi Allah saman sammai yake, ya ɗaukaka inda yake ba halitta bace, sifa ce, ɗaukaka sifa ce, ba halitta bace. Ina fata an gane. To da haka ya ce wahiya jihatul ulwi, ana nufin ɓangaren ɗaukakuwa. Fa hadha thabitun lillahi jalla wa ala, wannan kam tabbataccen abu ne ga Allah mai girma da buwaya. Fallahu la yunazzahu anil uluwi, Allah ba a kore masa ɗaukakuwa. Amma ba za ka ce Allah yana cikin sama ba, domin yana daga cikin shubha da na taɓa jin wani malamin bid'a yana faɗa. An zo karanta hadisin Isra'i da Miraji, aka ji annabi ya zo sama ta ɗaya, ya ce sai na tarar sama ce mai kaza mai kaza, na tadda annabi wani a cikinta zai batta. Sai ce to kun ji bai ce ya ga Allah a nan ba ko? To ina masu cewa Allah yana sama? Mu da ba ce yana sama sama ta gini ba, ita wannan halitta ce, Allah ya fi ƙarfin ya zama a cikinta. Da wannan sama da tauraron da kuka ce Allah yana ciki, ko rana ko wata, duk ɗaya ne. Allah abin tsarkakewa ne gaburan wannan. Da abin da kuke cewa kanku kun zama alloli, duk wannan ƙarya ne. Allah ya fi ƙarfin ya shiga cikin halittarsa. Ina fata an gane. To da haka ya ta faɗa, ya ta faɗa, har aka je sama ta bakwai, sai ce to kun ji duk baya sama ta bakwai. Ku da mun waye ce maka yana sama ta bakwai? Allah yana saman sammai, yana kan al'arshi, can kuma ba a ce masa halitta, haisu la makana ne, ba a ce masa ma waje. Ina fata an gane. To da haka ba a korewa Allah ɗaukakuwa. Fa hadha thabitun lillahi jalla wa ala wa ta'ala, lalle wannan tabbatacce ne ga Allah mai girma da buwaya maɗaukaki. Fallahu, da haka Allah la yunazzahu, ba a kore shi anil uluwi gabaran ɗaukakuwa, li'annahu haqqun, domin ɗaukakuwa tabbataccen abu ne ga Allah. Falaysa hadha min babil hududi, wannan ba a cewa an wa Allah iyaka, wala min babil jihatil makhluqa, ba a cewa Allah yana wani ɓangare na halittarsa. A'a, nan haisu la makana ne, haka malamai suke cewa. Domin tabbas a aqidar musulunci Allah ba zai shiga cikin halittarsa ba. To amma sai ya ce yana saman al'arshi, kaga ya nuna nan kuwa fa ba waje ba halitta bace, haisu la makana ne, waje ne wanda Allah shi ya san me yi a wajen. Ina fata an gane. To sannan da Imam Tahawi ya ce wal ghayat, ay wa ta'ala anil hududi wal ghayat, Allah ya fi ƙarfin a jingina masa makwara. Sai ce fa hadha fiha ijmalun aidan, wannan maganar ma a cikin ta akwai dunkule zance har ila yau. Yace fa hiya tatamilu haqqan wa tatamilu batilan, ta wani ɓangare gaskiya ce, ta wani ɓangare ba gaskiya bace. To wani ɓangaren ne gaskiya shi Imam Tahawi yake nufi? Sheikh Fauzan ya ce fa in kana al-muradu bil ghayati al-hikma, idan abin da ake nufi da gaya shine hikima, wanda ita wannan kalmar tana ɗaukar wannan ma'ana a Larabci, na yi kaza dan wata gaya, abin nufi dan wata hikima. To gaya tana zuwa da ma'anar me? Hikima. To idan ana nufin Allah madaukakin sarki za a kore masa hikima, to wannan kuskure ne, domin ba a korewa Allah hikima cikin duk ayyukansa, dan ya tabbatarwa da kansa, inna rabbaka hakimun alimun, shi mai hikima ne cikin dukkan ayyukansa kuma alimun masani ne. Da haka ya ce fa in kana al-muradu bil ghayati al-hikmatu, idan abin da ake nufi da gaya a nan shine hikima, min khalqil makhluqati, na halitta ababan halitta, wa annahu khalaqaha li hikima, kuma Allah ya halicci dukkan wata halitta da ya halitta dan wata hikima, fa haza haqqun, wannan gaskiya ne. Duk wata halitta da kaga Allah ya yi akwai dalilin da yasa ya yi ta. Mu mutane da aljanu Allah ya faɗi hikimar yin mu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su yi mun bauta. Taurari a sama Allah ya faɗi hikimar halittarsu. An gane ko? Allazi khalaqa sab'a samawatin bibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji albasara hal tara min futur thumma irji albasara karratayn yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Sai ce walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lish-shayatin. Walaqad haqiqa zayyana as-samaa, mun yi wa sama kwalliya. Sama'a din a duniya ta duniya, sama ta ɗaya kenan. Duk inda ka ji sama a duniya to sama ta duniya, ma'ana sama ta ɗaya. To ita wannan sama ta ɗayan ita ce kaɗai taurari suke. In ka wuce ta sama ba ta da taurari. To ita sama ta ɗayan da aka yi mata taurarin, me yasa aka yi mata? Sai Allah ya ce mun mata haka ne dan kwalliya. Inna zayyana sama'a dunya Bi zinatin kawakib, mu muka yi wa saman duniya kwalliya da taurari. Da haka hikimar taurari farko shine dan su yi wa sama ado. An gane ko? To sannan kuma ya ce waja'alnaha rujuman lishayatin, kuma dan ta ba su ba da tsaro. Duk inda haske yake ana samun me? Tsaro. Saboda mara gaskiya baya son me? Haske, yafi son duhu. To Allah da ya zuba taurari a sama, na farko dan su yi mata kwalliya, na biyu dan su ba da tsaro. Tsaron gawa ga shedanu, domin shedanu suna zuwa wajen. Waja'alnaha rujuman lishayatin, muka sanya su su zama jifa ga shedanu. A wata ayar ya ce wa hafiznaha min kulli shaytanin marid, mun ba ta tsaro ne daga dukkan wani kangararren shedan da zai ƙoƙarin zuwa, domin taurarin aman wuta suke yi, kamar waya ce da ake sawa a jikin gida mai shocking. Bayan za ta yi wa gidan kwalliya, kuma in ka je ka taba za ta yi maka shocking. To haka taurari suke a sama. To sannan wata hikimar Allah madaukakin sarki ya sake faɗa a ayar suratul an'ami, ya ce wa huwa allazi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Su wannan taurarin da su ake gane tafiya, rada, an gane ko? Da ita da taurari take aiki. Tafiyar jirgin sama, tafiyar jirgin ruwa, mutanen da duk taurari suke kallo suke gane hanyoyin tafiya a duniya. Shine Allah ya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Shine Imamu Mujahid ya ce waɗannan dalilan guda uku su ne kaɗai dalilan da Allah ya taurari dan su, babu na huɗu. To duk wata halitta da Allah ya yi akwai dalilin da yasa ya yi ta, sai dai wani lokaci ya faɗi dalilin, wani lokaci ya ƙi faɗa saboda isa. Amma ko ka sani ko kar ka sani, ko ya faɗa ko kai ya faɗa, duk abin da ya yi akwai me? Akwai hikima. To da haka ita hikima idan ita ake nufi da gaya, to ko shakka babu ba a korewa Allah ita, domin ya tabbatarwa da kansa duk abin da ya kuma akwai hikima. Da haka shine Imam Tahawi ya ce fa in kana Imam Sheikh Fauzan ya ce fa in kana al-muradu bil gayati al-hikma min khalqi al-makhluqati wa annahu khalaqaha li hikma fa hadha haqqun. Idan abin da ake nufi da gaya shine hikimar halittar ababen halitta, cewa duk wani abin halitta da Allah ya yi shi ya yi shi da wata hikima, to wannan gaskiya ne, ba za a korewa Allah ba, domin ya tabbatar da kansa. Walakin sai dai a ce, walakin sai dai yuqalu, akan ce hikimatun hikima, la yuqalu gayatun, ba a cewa gaya. Wannan ku gane, hatta lafuzza shari'ar musulunci tana gyarawa mutane. Hatta lafuzza shari'ar musulunci tana gyarawa mutane. Akwai lafazin da zaka iya faɗansa a wajen musulunci, amma a cikin musulunci ba za ka faɗe shi ba, sai dai ka faɗi wani a madadinsa. Duk da ma'anarsu ɗaya, irinsu ɗaya, amma wannan za a faɗa, wancan fa ba za a faɗa ba. Ƙaramin misali, kalmar Allahu Akbar da muke sallah da ita, da Allahu Akbar da Allahu A'azam da Allahu Ajallu duk ma'anarsu ɗaya. Amma duk mutumin da ya shigo sallah ya ce Allahu Ajallu, sallarsa ta yi? Shin yaban Allah ya ko kushewa? Yabo yayi, amma ba da wannan lafazin Allah ya ce ba. Irin abin da sahabbai suke faɗa a gaban Annabi, ra'ina, kalmar ra'ina tana nufin ɗan jira mu, ɗan saurare mu. To amma kalmar tana da harshen damo. A yaren Yahudawa tana nufin wawa. To su Yahudawa sai su zo su zauna cikin sahabbai, idan Annabi ya magana ya magana, su sahabbai suna jotin, sai su ce ra'ina, ɗan jira mu mu gama kafin ka ɗora mana wani. To su Yahudawa sai su faɗa da niyyar zagin, sai su kyalkyale da dariya. To sai Allah ya hana, ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. To akwai ire-iren wannan a musulunci. Shine irin abin da na faɗa a karatunmu na sati biyu, ina jin karatun Lu'lu' wal Marjan. Kalmar radiyallahu anhum ita Allah ya gaya wa sahabbai, kalmar alaihi salamu ita Allah ya gaya wa annabawa. Duk mutum in ba annabi ba ne, da nassin Qur'ani yana cikin radiyallahu anhum. In annabi ne ko na mutane ko na mala'iku, shi ake cewa alaihi salamu. Na karanto ayoyi, na karanto hadisai, kuma na ce ba a faɗar wannan daga bakin 'yan Shi'a aka fara ji. Ko da malaman sunna ne kaji sun faɗi haka, santsin maganganun 'yan Shi'a ne ya ɗebe su. Kamar kalmar karramallahu wajhahu ne. 'Yan Shi'a suna gaya wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Me suke nufi da karramallahu wajhahu?
Wai bai taɓa sujjada ga gunki ba. Abin tambaya, Abdullahi dan Umar, ku gaya mana gunkin da yawa sujjada. Abdullahi dan Abbas, ku gaya mana gunkin da yawa sujjada. Abdullahi dan Zubairu, ku gaya mana gunkin da yawa sujjada. Me yasa su ba kwa ce musu radiyallahu karramallahu wajhahu? Ƙarya ne, wani abu ne suka ƙirƙira daga aljihunsu, babu shi a musulunci. Muna ƙalubalantar su da nassin Qur'ani da nassin hadisi wanda ya bambanta Sayyidina Ali da Nana Fatima da sauran sahabbai, su a ce musu alaihi salamu, su kuma wancan a ce da su radiyallahu anhu. Kawo min Qur'anin da ya faɗi haka ko sunnar da ta faɗi haka. Amma in dan wani malami ne na sunna, ai ga wani ma a littafinsa ya ce masa alaihi salamu. Ai malaman sunna ma akwai wanda suke subuta baki su ce Aliyu karramallahu wajahu. Amma in an koma a maganar ilimi, babu wannan a Qur'ani, babu shi a sunna. Ku kuka kirkiro kayan ku. Aya ta tai wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansari wallazina tabauhum bi ihsani radiyallahu anhum. Shin asabiquna alawwaluna nan babu Ali? Babu Fatima? Cikin muhajiruna babu Ali? Babu Fatima? Amma duk Allah ya musu kuɗin goro ya ce me? Radiyallahu anhum. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati. Wannan radiyallahu anhum din babu Sayyidina Ali ciki? Bai'atul Ridwan babu Ali a wajen? Amma Allah bai ware shi ya ce shi alaihi salamu, sauran kuma duk sai musu kuɗin goro ya ce radiyallahu anhum. Kai, ga wani abin da zai baka mamaki. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Duk dan Shi'a yakan zo nan ya dage, ai khairul bariya ɗin nan a nan Imamu Suyuti ma a cikin Durrul Mansur Ali ya ce. To mu ɗauka Sayyidina Ali ne shi kadai, tura ayar gaba. Sai Allah ya ce me? Radiyallahu anhum wa radu an. Bai ce ba innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Mun ji Sayyidina Ali ne alaihi salam. A haka aya ta zo, sai ya ce radiyallahu anhu. To yanzu abin da Allah ya faɗa ko wanda wani ya faɗa shi zaka karɓa? A antum a'lamu amillah? Sai wani mahaukaci ya zo ya ce maka, to ai a sallama ma kana cewa assalamu alaikum. Sallama daban, title na girmamawa daban. Yanzu in ka je gaban sarkin garinku, ka ne masa sallama? Eh, za a yi wa sarki sallama, amma in za ka kira sunansa, shi ma alaihi salamu kake cewa ko mai martaba? Haukacin banza, Allah na tuba. Allah ya sa mu gani. To da haka dai Imam Tahawi a nan yana gyaran lafuzza. Shi addinin musulunci hatta lafuzzan mutane wanda suke faɗa ba daidai ba yana musu. Kar ku ce kaza, ku ce kaza. In kun ce kaza yana da harshen damo, ku bar mai harshen damo, ku dawo mara harshen damo. Bisa ga ka'idar inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Shi Qur'ani komai first class yake nunawa, first class yake nunawa. Yanzu ka zo ka ce mana ai ga Imam al-Bukhari ma ya alayhi salam. Yanzu Bukhari hujja ne a wajenka saboda baka da kunya? Yanzu har kana da damar ka ɗauko Bukhari ka ce wai Buhari ya faɗi, ai Buhari ma ya ce Ali alaihi salam. Shin Buhari ta yi maka annabi ne ya faɗa ko ko shi ne ya faɗa? Shi ne ya faɗa. Saboda me? Ire-iren ku suna faɗa. Buhari ba ma'asumi ba ne, nan zai iya zamiyar ya faɗa, amma nassin Qur'ani muka jawo maka. In ka isa, nassin Qur'ani zaka jawo mana inda Allah yake magana akan sahabbai ya ce wani alaihi salam. Annabawa su Allah yake cewa alaihi salam. Kuma mun karanto ayoyi. Wa qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Ku ce godiya ta tabbata ga Allah, amincin Allah ya tabbata ga bayin da ya zaba. To su waye zaba? Annabawa. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Manzanni ya zaba. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alamin. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. Annabawa su ne mustafain, su ne Mustafa. Salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala ali Yasin. Yanzu dan Allah kai baka jin kunya ana maganar annabawa ka kawo wanda ba annabi ba ka ce shi ma salamun alaihi? To da me zaka bambanta annabawa da shi kenan?
Tare da kuma kai ka sani ba daidai yake da su ba. Ba yadda za a yi wanda Allah ya yi wa wahayi da wanda bai masa wahayi ba su zama me? Ba zai taɓa yiwa ba. Ahlus sunna ba sa ja, ba sa shakka da daraja da martaba Sayyidina Ali, amma da ɗai ba sa daidaita shi da annabawa. Da ɗai ba ma gwada shi da annabawa. Ba ma shakka, ba ma ja da matsayi da martaban na Fatima, amma da ɗai ba ma daidaita ta da annabawa. Ba annabiya bace ba. Wannan shine maganar, wannan shine karatun. Duk abin da zaka yi bayan wannan, je ka kai tai kai ka jiyo kanka ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya. To da haka Imam Tahawi ya ce wa annahu khalaqaha li hikmatin, duk wani halitta Allah ya halicce ta ne da hikima. Fa hadha haqqun, wannan ko shakka babu gaskiya ne. Walakin yuqalu, sai dai ana cewa ne hikima, la yuqalu gaya. Ba a cewa khalaqa Allahu al-khalqa li gaya, a'a, sai dai a ce khalaqa Allahu al-khalqa li hikima, domin wannan shine abin da Qur'ani ya tabbatar, hikima. Inna rabbaka hakimun alimun. Qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa dangane da bayanin hikimar halittar mutum da aljan, ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum ba da aljan ba sai dan su yi mun bauta. Suratul Zariyat. Sai ya ce wa in urida bil ghaya, amma idan abin da ake nufi da kalmar gaya din alhaja, shine buƙata. Domin kalmar gaya, kamar yadda na gaya mana a Larabci, takan zo da ma'anar hikima, takan zo da ma'anar buƙata. Idan ta zo da ma'anar hikima, za a tabbatarwa da Allah, domin inna rabbaka hakimun alimun. Amma idan ta zo da ma'anar haja, buƙata, to ba a tabbatarwa da Allah, domin Allah bai da buƙatar komai. Duk wata halitta da kaga Allah yayi, ba yayi ta ba ne dan yana buƙatar ta, baya buƙatar ta, domin shi Allah wadatacce ne ta dukkan fuskar wadata. Wallahu ghaniyyun hamid. Allah ganiyun, cikakken mawadaci ne, baya buƙatar komai. Antumul fuqara ila Allah wallahu ghaniyyun hamid. Ku ne mabukata zuwa ga Allah, amma shi cikakken mawadaci, baya buƙatar komai, baya buƙatar kowa, subhanahu wataala. Daka idan kalmar gaya fassarar ta shine buƙata, ilal makhluqati, zuwa ga halittu, fa na'am, to lallai haka ne, abin da Tahawi ya faɗa a nan gaskiya ne. Hadha nafyun sahihun, wannan korewa ce ingantacciyar korewa, domin Allah bai da buƙatar dukkan wata abin buƙata, baya buƙatar dukkan wata halittarsa. Ya halicce ta ne dan isa, amma ba dan buƙata ba. Wallahu lam yakhluqil khalqa, Allah bai halicci halitta ba, lihajatihi, dan buƙatuwarsa ga halittar, wa faqrihi, dan buƙatuwarsa nan ma dai zuwa ga ita halittar, ilaihim, zuwa gare su. Fa innahu, domin shi Allah, ganiyun anil alamina, mawadaci ne ga dukkan halittarsa, subhanahu wata'ala. To sannan wal arkanu wal a'dha'u wal adawatu, su kuma waɗannan kalmomi guda uku da Imam Tahawi ya jera, Allah ya fi ƙarfin al arkan, rukunai, a'dha, gabbai, adawat, kayan aiki. Sai ce fiha ijmalun aidan, shi ma wannan zance a cikinsa akwai dunkule magana. In urida bil arkani wal a'dha'i wal adawati sifa az-zatiyya, idan abin da ake nufi da waɗannan kalmomi, rukunai, gabbai, kayan aiki, in ana nufin sifofi na zati, mislul wajhi, kamar fuska, wal yadaini, da hannuwa biyu, fa hadha haqqun, to wannan tabbas haka ne, ba za a jingina wa Allah wata sifa ta zati ba sai wacce ya jingina wa kansa. Wa nafyuhu batilun, dan haka kore masa abin da ya jingina wa kansa kuwa wannan barna ne. Allah ya ce yana da hannu, ka ce bai da hannu, a'a. Ko ka ce Allah bai da gabbai, abin nufi wanda bai jingina wa kansa ba. Kamar kunne, Allah bai ce yana da kunne ba, kamar hanci, bai ce yana da hanci ba, kamar baki, bai ce yana da baki ba, kamar ciki, bai ce yana da ciki ba. Amma fuska, Allah ya ce yana da fuska, hannu yana da hannu, diga-digi yana da diga-digi, ƙwayar idanuwa Allah ya ce yana da su, amma irin nasa. Ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu, duk abin da ke doron ƙasa zai kare, sai ya ce amma fuskar Allah za ta wanzu. Kaga ya tabbatarwa da kansa fuska, da haka cikin kore masa gabbai banda fuska. Haka nan ya ce yana da hannuwa biyu. Wa qalatil yahudu yadullahi maghlula gullat aydihim wa li'nu bima qalu bal yadahu mabsutatani. Yahuda sun ce Allah yana da hannu ɗaya kuma hannun mai ruwa ce, sai ce an tsine musu da wannan maganar da suka faɗa. Bari ku ji, Hannuwansa biyu ne kuma masu kyauta ne. Ko ka ce Allah ba yi da gabbai, to kakka kora hannuwa, domin ya tabbatar da kansa hannuwa. Sai dai ka kore masa kamanceceniya da bayi, amma ka tabbatar masa da abin da ya tabbatar da kansa, domin ya fi ka sanin kansa. To haka nan ya tabbatar da kansa ido. Wasna'il fulka tajri bi a'yunina wa wahayina. Ka je kai jirgin ruwa, Allah ya ce da Annabi Nuhu, zai gudana da idonmu da kuma umarninmu. An gane ko? To da haka Allah ya tabbatarwa da kansa idaniya, ya tabbatarwa da kansa fuska, ya tabbatarwa da kansa hannuwa, dole ka tabbatar masa. To amma banda abin da Allah ya tabbatarwa kansa, duk wata gaba sai ka kore masa, domin bai tabbatarwa da kansa ba. To shine abin da Imam Fauzan yake faɗa a nan dan sharhi na maganar Imam Abu Ja'far At-Tahawi game da sifanta Allah da abin da ya sifanta kansa da shi da kuma kore masa abin da bai tabbatarwa da kansa ba. Sai ce wa in urida nafyul a'dha, amma idan ana nufin korewa Allah gabbai allati tushabihu a'dha al-makhluqina, gabban da suke kama da na halittu, wa adawatil makhluqina, da kayan aiki da suke kama da na halittu, fallahu subhanahu munazzahun an dhalika. To ko shakka babu Allah mai girma da buwaya abin korewa wannan ne, abin tsaftacewa ne daga haka. Falhasilu, dan haka dai a taƙaice, anna hadha, wannan bayani na Imam Tahawi cikin gaba ta 76, fihi tafsilun, dole ne ayi bayani dalla dalla dan a gane shi. Sai ce awwalan, bayani na farko, iza urida bidhalika nafyu sifati dhatiyya, idan ana nufin korewa Allah sifofi na zati, anillahi, gabarin Allah, min alwajhi wal yadaini, kamar fuska da hannuwa biyu, wa ma sabata lahu subhanahu wa ta'ala, da duk ma abin da ya tabbata gare shi mai girma da buwaya, min sifatihi zatiyya, na sifofinsa na zati, fa haza batilun, to wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. To kaga wannan shine abin da ya bambanta Ahlus sunna da wanda ba su ba. Yanzu dan bid'a idan ya ga wata kalma da wani shehin sa ya rubuta a littafi, kuma kalmar mai rikitarwa ce, mai harshen damo ce, ɗayan biyu ne: ko dai ya tabbatar da ita, ko ta saba wa gaskiya ya goyi bayan shehinsa. Shi ya fi son ya goyi bayan shehinsa akan ya goyi bayan mai gaskiya. Shi da shehunsa ya ji kunya gwanda a ƙaryata Ƙur'ani. To kaga wannan matsala ce. Ko kuma ya lizumta maka cewa dole sai ka yadda wannan abun kuma daidai ne, kai ne baka gane ba, tare da fa gashi abin a fili ƙarya ne, barna ce. Yanzu nan Imamu Abu Ja'far Tahawi malamin salaf ne. Duk wani musulmi wanda yake tutiyar shi Ahlus sunna ne yana amfani da maganganun Tahawi da littafinsa na hadisi Mushkilul Athar na Imamu Tahawi, yana da manya-manyan littattafai. To gashi Imamu Tahawi ya faɗi magana da tana da harshen damo, amma gashi ana feɗe magana. Idan kaza yake nufi, to wannan kuskure ne, ba haka ba ne, saboda ya saba wa nasi. In kuma kaza yake nufi, to wannan daidai ne. To wannan shine amanar ilimi. Amma ba cin amanar ilimi ba dan ka faranta wa wani, dan ka goyi bayan wani. A'a, duk girman malami ba a yi masa wahayi, zai iya daidai, zai iya me kuskure. Inda yayi daidai, tabbatar masa da daidansa, ka goyi bayansa, ba shi ka goyi baya ba, nasi ka goyi baya. Inda ya kuskure, nema masa gafara in ya cancanci a nema masa gafara, in ka san ba da gangan yayi barnar ba. Domin idan mutum ya je yayi sata da kansa, sai aka yanke masa hannu, sai ka ce mai sannu saboda tsaba arha sannu? Amma idan mutum yayi tuntube, sai ya fasa kafa, ya cire dan yatsa dan bai gani ba, sai ka ce masa me? Sannu. Dan ka gane, dan kar ku ga waɗansu malaman in muka sa su a gaba surfafa su muke, saboda sun san barnar suka yi ta, suka tallata ta. To wannan ba a roƙa masa gafara a tsarin magabata. Kyakkyawan misali shine abin da na faɗa: mutum ne ya je ya sata, sai aka zo aka mammangare shi, me na sanna a ciki? Babu. Bai san za a dake shi ba, bai san kayan mutane ba ne ya taɓa. Amma mutum ne yana tafiya a cikin duhu da takalminsa da komai, hanya bai ɗauka akwai wata matsala ba, sai wani ya zo ya aje bulo, ya zo ya karo da shi, ya cire ɗan yatsa, sai ka ce masa sannu, saboda wannan me yayi? Kuskure ne, rashin sani ne. To da wannan ake bambance wanda ya kuskure da wanda ya ganganci. Wanda ya kuskure ka nema masa gafara, wanda ya ganganci ka ce Allah ya ji kan musulmi, halinsa ya bi shi. Ko ba haka ba? Ta Mamman Shata ya ce duk wanda ka ji an ce aniyarsa ta bi shi yana ta faɗa, to aniyar ce ba ta gaskiya ba.
In ya taki gaskiya, aniyarsa ta bi shi. Ba shikenan ba? Domin ba yadda za a yi mutane su zagi Allah, su zagi annabi, su gaya wa Allah maganar da suke so, su keta sunnar manzo Allah, kuma ka zo ka ce Allah ya ji kansu. To in ka kai wa annabi kara ba. Manzo Allah da kansa a ranar lahira zai ce al'umma ta ce, al'umma ta ce, lokacin ana rububin zuwa shan tafkin alkausara, za mu zo a nan gaba. Amma Allah zai ce masa a'a, ba al'umma ba ce. Fa innaka la tadri ma ahdathu ba'daka qad baddalu wa ghayyaru. Sun musanya addini, da haka ba naka ba ne. Ashe kenan duk mutumin da ya keta addini da gangan ba a roƙa masa gafara, ba a saurara masa. Shine Allah ya ce jahidil kuffara wal munafiqina wa ghaluz alaihim. Kafirai da munafikai a kausasa musu harshe, haka Allah ya ce wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Ba yadda za a yi mutum ya zo ya taka shari'ar Allah, yayi wasa da ita, ya gaya wa Allah abin da ya ga dama, kuma kai ka zo ka bi shi a sannu a sannu. To yanzu shi kake jin nauyi, baka jin nauyin Allah? In dai ku kana jin nauyin Allah, to duk wanda yake ta Allah ba za ka ji nauyin sa ba. In dai kana jin nauyin manzo Allah, to duk wanda yake ta manzo Allah ba za ka ji nauyin sa ba. Wannan shine ka'ida ta magabata. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir waduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin min. To da haka Imam Tahawi ya ce wannan, Imam Fauzan ya ce wannan magana ta Imam Tahawi dole ne a bi ta filla filla, sala sala. Iza urida bidhalika nafyu sifati dhatiyyati anillahi, idan abin da ake nufi da ita shine korewa Allah sifofi na zati, min alwajhi kamar fuska, wal yadaini da hannuwa biyu, wa ma sabata lahu subhanahu wa ta'ala, da duk abin ya tabbata da ya tabbata ga Allah mai girma da buwaya, min sifatihi zatiyya, na sifofinsa na zati, fa haza batilun, wannan ba daidai ba ne. Ahlus sunna ba sa kan wannan fahimta, domin ta saba wa nassin Qur'ani da nassin hadisai ingatattu. Saniyan, gaba ta biyu na sharhin wannan magana, amma in urida bizalika, amma idan abin da ake nufi da hakan, anna Allah munazzahun an mushabahati ab'adil makhluqina, cewa Allah abin tsarkakewa ne gaburan kamanceceniya da sassan halittu, wa a'dha'il makhluqina, da gabban halittu, wa adawatil makhluqina, da ababan aiwatar da ayyuka na halittu, fa na'am, wannan kan haka ne. Domin ko ka tabbatarwa da Allah fuska, to sai ka kore masa kamanceceniya da bayi, tasa ba irin tasu bace. Bayi suna da fuskoki, kuma fuskokinsu irin nasu, kuma fuskokin nan suna wasu ayyuka da su. To Allah yana da fuska, fuskarsa irin tasa, ba ta yi kama da ta bayinsa ba, subhanahu wata'ala. To idan wannan shi ake nufi, to wannan haka ne, fa na'am, wannan haka ne, Allahu munazzahun an zalika, Allah abun tsarkakewa ne gaburan haka, li'annahu la yushbihuhu ahadun min khalqihi, domin shi Allah babu wani daga cikin bayinsa da yake kama da shi, la fi zatihi ko a zatinsa, wala fi asma'ihi ko a sunayensa, wala fi sifatihi ko a cikin sifofinsa. Jiya jiya nake jin wani clip na wani shehin ɗariƙa yana faɗar wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sharhin maganganun Shehu Ibrahim yayi, domin Shehu Ibrahim caye Muhammadu guda biyu ne, Muhammadun Muhammadani, wai Muhammadu guda biyu ne a cikin period tafsir da Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Yace innaka la tahdi man ahbabta, a nan ana magana ne da Annabi Muhammad, sai ce to amma ku sani Muhammadin iri biyu ne. To shi wannan dan dariƙa sai zo sharhin wannan magana ta Shehu Ibrahim, sai ce ai Annabi Muhammadu guda biyu ne, wai ɗaya a sama ɗaya a nan ƙasa. Wai da Allah ya tafi da Annabi Muhammadu Isra'i da Mi'raji sama, wai ya kai wannan Muhammadin ne dan ya je ya ga wancan Muhammadin na asali. Shi wancan Muhammadin na asali fa yana nufin Allah. Domin su a wajensu in suka ce alhaqiqatul muhammadiyya, suna nufin Allah ne ya bayyana a sifar Annabi Muhammadu yake mu'amala da mutane. Da haka su a wajensu Annabi Muhammadu Allah ne. In tafiya ta tafiya sai su ce maka kuma akwai haƙiƙa ahmadiyya. Haƙiƙa ahmadiyya shine shi ma Annabi Muhammadu sai ya rikide ya zama Shehu Tijjani. To sai a zo kuma haƙiƙa Ibrahimiyya, shi ma Shehu Tijjani sai ya riƙe sai ya zama Shehu Ibrahim Inyass. To duk ƙarshe dai Shehu Ibrahim Inyass ɗin shine Allah. Wannan shine katobarar da waɗannan mutane suke a cikin littattafansu da ba sa so a faɗa. In sun isa su fito su fassara wa mutane me suke nufi da haƙiƙa Muhammadiyya, me suke nufi da haƙiƙa Ahmadiyya.
In dai za su fassara muku su ja bakin a littattafan su ku ji, za ku ji wannan. Za ka su a wajen su Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Allah ne ya bayyana a sifarsa. Da haka in an ce haƙiƙa Muhammadiyya, ma'ana Annabi Muhammadu Allah ne. To da haka yake faɗar wannan, wai Allah ya ɗauki wannan Muhammadun na ƙasa dan ya kai shi ya ga Muhammadun sama. Wai ma'anan ne Annabi Muhammad ya san kansa, ya je ya ga kansa. Kuma an yi magana su ce ba sa cewa komai Allah ne, ba sa allantar da wani. Wannan maganar a social media, a gidajen rediyo duk suke sata. Suna yaɗa shirka, suna tallan shirka, kuma so suke mutane su ja baki su shiru saboda ana tsoron su. Ba yadda za a yi mai yaɗa shirka baya shakka, kuma wai mai yaɗa tauhidi ya shakka. Ubangiji madaukakin sarki ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun wa tilka hujjatuna atina Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajati man nasha wa kayfa akhafu ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana fa ayyul fariqayn ahqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Haka Allah ya ce da Annabi Ibrahim, ga ya musu, wa kaifa akhafu, ta yaya zan ji tsoron ma asharattum, abin da kuke yi na shirka, wala takhafuna, alhalin ku ba ku tsoron, annakum asharattum billahi, cewa kuna yi wa Allah shirka, kuna hada shi da malam yunazzil bihi sultanan, abin da bai saukar da cewa a hada shi da shi ba. Sai Allah ya ce fa ayyul fariqaini, wanne ne daga cikin ɓangarorin guda biyu a haqqu bil amni, ya fi cancantar da ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali akan abin da yake yi? In ma baka sani ba, sai Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn. To waɗanda suka yi imani ba su haɗa imanin su da shirka ba, suke da zaman lafiya, suke da nutsuwa, suke da kwanciyar hankali. Hankalin mu kwance, ta Bahaushe yake kamar ka kashe mai rai. Daram, wallahi daram, ba shakka ba ɗar ko gezau. Tauhidi a maleji miliyan an kai saka biyo mu a hanya. To da haka yake cewa idan wannan ake nufi, to ko shakka babu Allah abin korewa dukkanin waɗannan kamanceceniya ne da bayi. Sai ce alhasilu, a taƙaice dai, anna hadhihi al-alfaz, waɗannan lafuzan da Imam Tahawi yayi amfani da su a cikin magana, tun daga kan kalmar al-hudud da al-gayat da al-arkan da al-a'dha da al-adawat, kun gansu waɗannan? Sai ce allati saqahal musannifu, wanda mawallafi ya koro su a cikin zance, fiha ijmalun, a cikin su akwai dunkulalliyar magana, walakin yuhmalu kalamuhu alal haqi. Sai dai ka'idar malamai suka ce duk mutumin kirki asali maganarsa ana ɗaukar ta bisa game kyakkyawan manufa, kyakkyawan manufa. Duk mutumin kirki maganarsa asali ana ɗaukar ta akan me? Kyakkyawan manufa, bisa ga kyautata masa zato. Sai dai in shi ne ya ce a'a, shi ba kyakkyawan manufar yake nufi ba, mummunan yake nufi, to sai ka masa hukunci da abin da ya faɗa. Ko kuma wasu ƙara'in alamomi suka nuna maka haka, to sai ka yi aiki da haka. To tunda a nan Imamu Tahawi ya yi amfani da kalmomi masu me harshen damo, akwai mai kyakkyawan ma'ana da kuma mai mummunan ma'ana, to sai ka bashi mai kyakkyawan ma'ana bisa ga me kyautata zato, bisa ga albara'atul asliya. Duk ɗan adam asalinsa kubutacce ne, bai da laifi, sai in me? Sai in bincike ya tabbatar. Ina fata an gane. Kuma wannan ita ce ƙa'ida ta malamai a ilimi. Duk wani malami idan ya faɗi kalma mai harshen damo wacce tana da kyakkyawan ma'ana da mummunan ma'ana, in dai babu wata alama da ta nuna mummunan ma'anar yake nufi, to ka ɗaukar masa kyakkyawan ma'anar. To da haka shine ya ce walakin yuhmalu kalamuhum, sai dai za a ɗauki maganar Imam Tahawi alal haqqi, a bisa ga ɓangaren gaskiyar kyakkyawan ma'anan, li'annahu rahimahullahu ta'ala, domin shi Allah ya ji kansa da rahama, abin da aka san shi min ahli sunnati wal jama'a, yana kan aqidar sahabbai da annabi da tabi'ai. Wali annahu min a'immatil muhaddithin, kuma yana cikin malaman hadisi wanda an musu shaida da tsayawa akan doran nasi.
Ba sa bin soye-soyen zuciya, ba sa kauce-kauce. Fala yumkinu an yuqsada al-ma'ani as-sayyi'a, da haka ba a tsammanin zai nufi mummunan ma'anar. Walakinahu yaqsidu al-ma'ani sahiha, sai dai zai nufi kyakkyawan ma'anar. Walaitahu fassala zalika, sai malam ya ce kaico, ina ma da kansa dai yayi wannan bayanin dalla dalla, ina ma a madadin yayi amfani da kalmomi masu harshen daman yayi amfani da wanda ba su ba, da ya hutar da mu, ko ba haka ba? To amma dai duk da haka, bisa ga amanar ilimi za a yi wannan bayanin, sannan a roƙa masa gafara. Kuma ka tabbatar da cewa isma ta Allah ce, ba wani ma'asumi sai wanda Allah ya tsare. Malaman musulunci ba ma'asumai ba ne, tun daga kan sahabbai har ƙasa ba wani ma'asumi a aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Annabi ne kawai ma'asumi, amma duk wani da ka sani a duniya zai iya kuskure, zai iya daidai. Inda ya kuskure a yaba masa, inda ya kuskure a roƙa masa gafara kai, inda ya daidai a yaba masa, musamman idan an san kuskuren ba da gangan yayi shi ba, kuskuren ba shi ne manufarsa ba, ɗan adantaka ce ta ɗebe shi, to wannan sai a yi roƙa masa gafara. Shi yasa Allah ya ce sahabbai kansu waɗanda suka zo bayan su suna roƙa musu gafara ne akan kurakuransu, ba zagin su ba, ba kuma su ce ba ma'asumai ba ne. A'a, Ahlus sunna ba sa cewa sahabbai ma'asumai ne, kuma ba sa zagin sahabbai. Abinda suke yi, abin da Allah ya ce ai wa sahabbai shine a roƙa musu gafara. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Da haka shine Sheikh Fauzan ya ce walaitahu, ina ma dai a ce shi Imam Tahawi fassala zalika, yayi bayanin haka dalla dalla, wa bayyanahu, ya fito da shi fili, wa lam yujmil, bai taƙaice hadhal ijmal, irin wannan takaicewar ba wacce sai ta bayi zuwa ga ai dogon bayani. To amma alkamalu lillah. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta. Akwai gaba ɗaya, ku yi haƙuri, eh, gaba gaskiya tana da muhimmanci. Sai mu tashi kan topic sabo na Isra'i da Mi'raji. Gaba ta 77, Imam Tahawi ya ce la tahawihil jihatu sitti kasa'iril mubtada'ati. Allah ɓangarorin nan na duniya guda shida ba wanda yake ɗauke da shi kamar yadda sauran halittu waɗannan ɓangarorin suke ɗauke da su. Wani ɓangarori ne guda shida na duniya? Gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. To ya ce Allah baya cikin dukkan waɗannan ɓangarori na sassan duniya kamar yadda sauran halittu suke ciki. Domin ɗan adam ko dukkan wata halitta da ka sani a duniya, in ba ta gabas tana yamma, in ba ta yamma tana kudu, in ba ta kudu tana arewa, in ba ta sama tana ƙasa. Ba wata halitta da zaka ce ita ba ta sama, ba ta ƙasa, ba ta gabas, ba ta yamma, ba ta kudu, ba ta arewa. Allah ne kaɗai mai wannan sifa. Idan aka ce baya sama, ana nufin sama ta gine, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har ta bakwai. Amma saman sammai, to wannan kuma inda Allah yake kenan, shine fauqa al'arshi, saman al'arshi. Shi wannan baya cikin lissafin sama, domin saman sama ne. Wannan wajen ba a san menene a wajen ba. Allah kaɗai shi ya barwa kansa sanin me a wajen. Shin halitta ce, ba halitta ba ce? Tabbas ba halitta ba ce. Ina fata an gane, domin halitta dukkanta a ƙarƙashin al'arshi take, babu halitta a saman al'arshi. Allah ya yi halittu a ƙasa, sai ya sa al'arshi ya rufe su da shi. Saman Allah kaɗai ya barwa kansa sani, saman babu halitta, duk halitta daga al'arshi ne zuwa ƙasa. To shi kuma Allah saman al'arshi yake. To wannan kalma da Imam Tahawi ya faɗa, ya ce ɓangarori guda shida ba sa ɗauke da Allah. Sai Imam Fauzan ya ce naqulu hadha fihi ijmal, wannan zancen ma a cikin sa akwai taƙaice magana. In urida jihatul makhluqa, idan ana nufin ɓangarori halittattu, fallahu munazzahun an zalika, tabbas Allah abin tsarkakewa ne gaburan haka. La yahwihi shay'un min makhluqati, ba wata halittar Allah da take ɗauke da shi. Wa in urida nafyu kaunihi fi jihati al-ulwi, amma idan har da nufin cewa Allah baya sama, ɓangaren sama, ba sama ba, ɓangaren sama, an gane ko? Wanda na san mun fahimci wannan a magana. Akwai sama, akwai ɓangaren me? Sama. To Allah yana ɓangaren sama amma baya sama. To idan ana nufin hadda magana ɓangaren sama, wa annahu fawqa al-makhluqati kullihi, Kuma cewa shi Allah saman halittu yake duka, inda yake ba halitta, fa haza haqqun, to wannan gaskiya ne. Allah yana inda babu halitta, yana saman halitta, yana ɓangaren sama. Wa nafihu, korewa Allah wannan kuwa, batilun, kuskure ne. Wala alla qasdal muallifi bil jihati sitti, tayu abin da Imam Tahawi yake nufi da ɓangarori shida da ya ce, ai al jihatul makhluqa, ɓangarori ababan halitta, la jihatal ulwi, ba ɓangaren sama ba, li'annahu musbitun lil ulwi, domin abin da muka san Imam Tahawi yana akai na aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a, sun tabbatar wa da Allah ɗaukaka a ɓangaren sama, ba a cikin sama ba, a ɓangaren me? Sama. To da haka in wannan ne, ko shakka babu wannan shine abin da aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a suka tabbatar, kuma shine abin da aka san Imam Tahawi yake akai. Ay al-jihatul makhluqa la jihatul ulu, li'annahu muthbatun lil uluwi rahimahullah, domin Imam Tahawi ya tabbatar da Allah ɗaukakuwa, wa musbitun lil istiwa, kuma ya tabbatar da Allah istiwa'i, daidaito, wanda shi istiwa'in nan a saman al'arshi ne, shi kuma al'arshi nan a ina yake? A saman sama. Ba a cewa al'arshi a sama yake ba, a ina? Saman sama. Don ku gane rigimar, kada wani ya zo ya cakuɗa muku zance. Ahlus Sunna ba su ce Allah yana sama ba. Ahlus Sunna abin da suka ce, Allah yana kan saman al'arshi, shi kuma al'arshi a saman sama yake, shi kuma al'arshi babu halitta a samansa, duk halittar Allah a ƙasan al'arshi take. Da haka kada wani ya zo ya ce ai kun ce Allah yana sama, don haka kun ce Allah yana cikin halitta. Ƙarya ne, mu ba mu ce Allah yana cikin sama ba, yana saman sama muka ce. Ku ne kuka ce Allah yana shiga komai, yana shiga wata, yana shiga taurari, yana shiga cikin waliyanku, suna zama Allah. Mu ba mu taɓa faɗa wannan ba, ƙarya aka yi mana. To da haka wannan ita ce gabar da ta dace mu tsaya a kanta. Idan Allah ya kai mu sai mu tashi wal mi'raju haqqun. Mi'raji a aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a gaske ne, kuma za mu zo da guduma ta ilimi mu daki kan waɗanda suka ce ba yi mi'raji ba. Zindiƙai yan tatsi ne wanda suka ce ba su yadda an yi mi'raji ba, wai su abin da suka yadda Isra'i, shi Qur'ani ya ce subhanallazi asra, amma mi'raji Qur'ani bai faɗa ba. Bahaushe ya ce an ƙi cin biri an ci dila, ba a rabu da bukar ba an haifi haku, ba cinya ba kafar baya. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.